Sannan kuma kamewa ga barin, muka ce daga hudowar alfijir, ko ba haka ba? Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض، حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Na'am.
تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Kaga nan Allah ta'ala yana gaya mana, yani ya ce wakulu washrabu hatta tunqatlu min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci abinci har sai lokacin da farin zare ya bayyana daga bakin zare. An gane ko? Sannan ku cika azumi zuwa dare. Kuma wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, tilka hududullah, a cikin sura mai lamba 2. To nan abin da muke nema a ayar, ku ci gaba da cin abinci, wato na sahur, har sai lokacin da farin zare zai bayyana daga bakin zare. Wannan yasa ɗaya daga cikin sahabbai, Adi bin Hatim, Allah ya ƙara mai yadda, sai ya zo da akushin abincin shi, sai ya nemo zare biyu, ko ka ce igiya, ɗaya farar igiya ko zare fari, ɗaya kuma baki, ya ƙarrabo kwanon abincin shi, kuma ya ɗauko filo, sai ya danne su, ya rufe su da matashi, ya yi ta ci. Sai duba ce, eh, farin zare bai bayyana ba tukun. Ha, ya ci gaba da cin kayan shi har sai lokacin da ya kalla ya ga gazarin ga farin zare ƙarara, ga baki ƙarara, wanda kaga alfijir ake nufi, tukun ya daina cin abinci. To kaga ya ɗauki ayar, in ji bature, literally, wanda ba haka ake nufi ba. Farin zare ramzi ne zuwa ga mai alfijir, baƙin zare duhun dare. An gane ko? Har sai baƙin zare, farin zare ya bayyana min al-khayt al-aswad, sai ce min al-fajr. Da ya kai wa annabi bayan san sai da shi, lalle inna wisadaka la arid, lalle kana da matashin kai, filo mai faɗin gaske. Ai farin zare ana nufin alfijir, baka ji Allah ce min alfajr ba? Ko malamai suka ce ba umarce shi ya rama ba. To ashe kenan sharaɗin azumi na gaba ya zama daga huduwar alfijiri zuwa ina? Zuwa faɗuwar rana. Ashe azuminka yana da abin da ake kira gaba ta rayuwa. Baka azumin nan kafin alfijir, sai alfijir ake to. Kuma baka yi ka ce sai 12 dare. Dan na taɓa haɗuwa da wasu 'yan uwa a tafiye-tafiye na a kudancin Najeriya, a wata jiha. Na iske su, gashi rana ta faɗo, an yi kiran sallar magariba, amma kowa ya jigun-jigun da kwanon shan ruwa, suka ƙi. Na ce, me kuke jira? Suka ce, Imam said thumma atimmu siyama ila laili. Yadda ka jin nan, ai liman ya ce ku cika azumi zuwa dare, kuma yanzu ba dare. Na ce, okay, sai 12 dare kenan. Amma ko aiki ya sami kwallaye. Kama haka liman ya gaya musu. Dattijo ya rasu, Allah ji kanshi. Ya ce, ai mai fassara muku dare shine Annabi Muhammadu. Rana na faɗuwa shine dare a nan. Wake bayanin Qur'ani? Wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Ashe kenan ba mai maka bayanin Qur'ani sai wanda Allah ya bashi Qur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra har zuwa ƙarshe. Ita ce aya mai lamba 44, suratu An-Nahl.
Dan kai bayanin abin da aka saukar musu, la'allahum yatafakkarun. To kenan kaga ba zai yiwu ba ne ka fahimci Qur'ani ba ka je zuwa ga wanda aka bashi Qur'anin ba. Nace to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama rana na faɗuwa yake shan ruwa, ashe shine al-layl a wurin, sabanin tunaninku. Ga aya. To waɗannan abubuwa sai da su. An samu sharaɗi nawa? Shida dai. To kuma da niyyar bautawa Allah, kamewa gabarin ci, gabarin sha, jima'i, ƙazantar harshe, daga huɗu alfi zuwa faɗuwar rana, da niyyar bauta ma Allah. Inda mutum zai fara azumin nan kamar yanzu sai ya karya azumi, to ai bai kai thumma atimmu siyama ila layl ba. Kai ko da saura awa ɗaya ne ya karya, in ba da dalili na shari'a na karyawa ba. Addini tsari ne. Kuma duk mutum in yi wannan ba don neman yardan Allah ba, ya zama abin da muke kira ɓoshoro, ɓata lokaci. Bilhu kabari ba mutum.